A karka da za with time.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. Muna الضابط الخامس عشر ba عدم إصدار الحكم على أحد إلا بعد الاستقراء. Rashin kada ka wanzar da hukunci kan mutum sai idan ka tabbatar da abin da yake nufi haka ne. Kaman za mu tashi inda Malik yake cewa wa akhadha Shaykh Ibn Taymiyya wa akhadha Shaykh Islam kazalik. Mun yi shafi na farko ko? Yace Shaykh Ibn Taymiyya alaihi rahmatullah yake cewa wa akhdhu madahib al-ulama min al-itlaqat min ghairi muraja'atin lima fussiru bihi kalamahum wa ma taqtadihu usulahum yujri la madhhabul qabiha. Ibn Taymiyyah yake cewa rukun mazhabar malamai daga cikin abubuwan da suka yi su a sake ba tare da komawa zuwa ga abin da zai fassara maganganunsu ba, wannan da kuma abin da asalin tushen abubuwansu na fiƙihunsu da fahimtarsu da kalmomin suka kunsa, yujri la madhhabin qabiha, yace zai kai ka zuwa ga ɗaukan mazhabarsu a matsayin wani abu mai muni. Wato abin da yake nufi shine idan ka ga malami, ka dinga ɗaukan maganan malami a sake. Ya faɗi magana sai ka ɗauke ta a sake, ka ɗauki maganar kai tsaye ba tare da ka koma zuwa ga wasu maganganunsa irin wa'annan ba, ko a wannan babin ba, ko a wannan layin ba, wanda zai fassara maganganunsa da ka ji yanzu da kuma abin da asalin shi usul ɗinsa akan me ya gina su ne. Idan ba koma zuwa ga wannan ba, zai sa shi malamin ka masa wata mummunar fahimta kan abin da ya faɗa. To wannan ya sa malai ce sai ka ɗauki mazhabarsa a matsayin wata mazhaba mummuna. Amma idan kai masa adalci, sai ka ji a waje kaza ya ce kaza, sai ka to yanzu da ya ce kaza ɗin nan, wai maganganunsa na baya ma hakan nan yake cewa kaza ɗin ne? Me yake nufi da wannan kalmar in ya ambace ta kaza ne? To sai ka masa adalci, ka ce yadda a nan wajen ya ce haramun, to haram da yake nufi fa irin a istilahat ɗinsa a can ya ce haram yana nufin abu ne makruh, ko ya ce makruh yana nufin haram, ko ba zai iya ce haramun kai tsaye haramun ba, sai ya ce makruhi. Ya ce to ka bar haramun ɗinsa ma a nan da makruh yake nufi. Kada ka ɗauki wannan abin da ka ji yanzu ya faɗa na hanan a har abin nan a karhanci, ka ɗaura shi akan wani abu da ba haka yake nufi a usul ɗinsa ba. Muna ganewa? Saboda wannan ita ce amana, wannan shine adalci na za ka shi malamin wajen mai da maganganunsa zuwa ga abin da yake nufi. Wa qala kadhalik, Ibn Taymiyyah ya sake cewa fa innahu yajib an yufassara kalamul mutakallim ba'dahu bi ba'd. Ya zama wajibi idan za ka fassara maganar mutum, to ga dinga ɗaukan sashin maganarsa ta wani gefe kake fassara ta da wani sashin na wani gefe. Muna ganewa? Wannan ka masa adalci. A waje kaza to ya ce kaza, ya amfani da kalma kaza, to yanzu ta wannan kalmar da ya amfani da ita, to yanzu anan ma ya sake amfani da ita, to sai ka ɗauki yadda yake nufinta a wancan wajen. Misali, sai yake zai cewa wa haza makruhun, sai ya buɗe bracket sai ya ce a'a ni bihi haramun. Yanzu kaga yana nufin maka inda yace haza makruhun a'a ni bihi haramun, sai wani waje ya sake cewa wa haza aidan makruhun. Yanzu yana nufin maka ba sai ya buɗe bracket ya ce maka haram ba, tunda ya gaya maka istilahin sa a baya. To yanzu abin da zaka yi shine, idan kana so ka mai adalci, sai ka ɗauki abin da ya fassara makruhin sa a can, sai ka ɗauke ta a nan ma haka yake nufi, matuƙar bai canza uslubi ba ko kuma bai gaya maka cewa ba ita yake nufi ba a nan. Allah ya sa mun gane, kamar adalci. Wa yukazu kalamu hahuna wa hahuna, ka ɗauki maganar sa a nan gefen, ka ɗauke ta a nan gefen, sai ka haɗa. Wa tu'raf ma adatu bi ainihi wa ma yuriduhu bi dhalika al-lafzu idza takallama bihi. Sannan ka san me yake magana a al'adarsa bi ainihi. Wa tu'raf ma adatu bi ainihi, ka san shi a al'adarsa karan kansa, kar ka yi magana da ɗalibansa, kada ka yi da wanda suka, kada ka ɗauki istilahin wanda suka karatu a hannunsa. Yanzu misali, Imam Shafi ya karatu a hannun Imam Malik ai, amma hakan samu istilahat ɗin sun lokaci na bambanta. To yace kada ka ɗauki maganar ɗalibinsa da ya karatu a hannunsa ka hukunta malamin su da shi. Kada ka ɗauki malami ka hukunta maganar ɗalibansa da shi, ba haka bane. Idan za ka yi tu'raf ma adatu bi ainihi, ka san al'adarsa shi malamin a karan kansa.
Mun gane? Al'adarsa shi a karan kansa kasanta. Wa ma yuriduhu bizalik, da kuma irin abubuwan da yake nufata in yana magana da wannan magana, me yake nufi bihada bidhalika lafz idza takallama bihi, in ya amfani da wannan lafazin wajen cewa kaza. Yanzu kamar misali, kwanakin baya na ji malamin da yana ba da labarin wani mutumi a karatun da yake na rubuta Mufrad a Sunna TV, yana cewa akwai malamin su a Kano, a karatun tafsiri ne ma na Gombe. Ya ce akwai malamin su a Kano, shi idan ka masa abu, sai in ka zo sai ce maka "Gafara can, arni." Ka gane? Amma shi yana nufin wofi, kamar ce maka wawa. An gano sannan? Amma shi wannan istilahin sa, kaga ai tunda kai ɗalibin shi naka kuskure ya gaya maka haka, ai ka san ba wai abin da kake nufi kai ita yake nufi ba. Mun gano sannan na? Kamar misali yanzu idan yaro ya maka abu ba daidai ba, sai ka saba an yaro ka ce masa ƙaniyanka. Kai abin da kai da ƙaniyanka, misali kai baka ma san ma miyawa ma'anar ƙaniyar ba, amma sai ka ce mishi ƙaniyarka. In aka tambaye ka me kake nufi, zaka ce ina nufin misali kaman tsoratarwa ko razanwa, ko in ce mishi wawa ko wani abu haka. In an san da wanne yake nufi, to kada a ɗauka masa, a ɗaura magana a inda kuma take da muni, kar ka mai wannan maganar. An gano sannan? Malai yake cewa wato uraful ma'ani allati urifa annahu aradaha fi mawdin akhar. Malai ce da haka ne zaka gane ma'anonin abin da yake nufi a wani wajen daban. Tunda nan ka gane istilahin sa, in ya faɗi kaza kaza yake nufi, to a wani wajen ka gani, to wannan magana ba ta fassara maka ga abin da yake nufi a gaba. Fa idza urifa urfahu, idan ka san al'adarsa, wa adatuhu, da abin da yake gudanar da maganganunsa a kai, fi ma'anihi, cikin ma'anonin abin da yake faɗa, wa alfazu, lafazansa, kana hadha mimma yusta'anu bihi ala ma'rifati muradihi. Wannan zai taimaka ma farko ma tukunna ka san me yake nufi a maganarsa. Ba ma tukunna ma shi tukunna kamar adalci ba, a'a, kai ma ka taimaki kanka wajen fahimtar me yake nufi. Saboda wani lokaci sai karanta littafin wani malami daga farko zuwa ƙarshe, dinga amfani da wasu kalmomin da kai ba za ka gane me yake faɗa ba. Zai dinga da wasu terms ɗin wadda terms ɗin abin da yake nufi. Shi yasa yanzu misali ba, yawwa, ga ƙarara, idan zaka fara karatun Bulugul Maram, in zaka fara karanta Bulugul Maram, a farko Ibn Hajar zaka ji ya ce iza qultu lahu, iza qultu laka rawahul arba'a, ka san wa yake nufi. Rawahul isnain, ka san wa yake nufi. Rawahul khamsa, ka san me yake nufi. Muttafaqun alayhi, ka san wanne yake nufi. To yanzu wannan abin sai ka san su a farkon Bulugul Maram. Idan ka zo ko ya karanta maka sai ya ce rawahul arba'a, ai yanzu kai ka san wa yake nufi ai. Rawahu sitta, ka san wa yake nufi ai. An gane ai. Rawahu ashabu sunan misali, ka san wa yake nufi ai. Akwai wayanda su a wajen su ashabu sunan da mu muke da su yanzu a muka san su ashabu sunan, akwai wanda shi a wajen shi ba ashabu sunan ba ne. An gane ai. In ga ce maka wa fi sahihi, zaka ji wani ya ce maka warwahu fi sahi fi sihah. In ga ya ce as-sihahu, galibi shi a wai akwai wanda shi a istilahin sa as-sihah galibi amma lokacin shine Bukhari da Muslim. To shi a wajen sa akwai Bukhari, Muslim da Muslim Imam Ahmad. Wani haka ne maganar sa. Ka gane sannan? To dole sai ka san terms ɗin mutum sannan za ka gane in ya ce kaza ga fa abin da yake nufi. An gane? Wa ma idza stu'mila lafzan, amma idan aka masa amfani da wani lafazi fi ma'anan, in ka masa amfani da wani lafazi fi ma'anan lam yajir adatuhu bi istimalihi fihi, a abin da al'adarsa bata gudana wajen amfani da wannan lafazin ba. Kun sannan kai ka zo ka ce kaza yake nufi a lafazinsa, al'adarsa bata gudana wajen amfani da wannan lafazin ba. Wa taraka isti'maluhu fil ma'ana alladhi jarat adatu bi istimalihi fihi, a lafazan abin da yake amfani da shi a lafazansa sai ka bari. In ya ce kaza kaza yake nufi, in ya ce kaza kaza yake nufi, in ya ce kaza kaza yake nufi, sai ka bar nashi, sai ka ɗauko kai fahimtar ka, sai ka ɗaura akan abin da maganarsa ce shi. Wa humila kalamu ala khilaf al-ma'na alladhi qad urifa annahu yuridu bidhalika al-lafz, kuma sai ka ɗauki maganarsa bisa saɓanin abin da ma'anar da aka san shi ya saba magana da ita, ya saba nufatanta da wannan lafazin, bi ja'ali kalamu mutanaqidan, dan ka sa magana shi zama sashi na cin karo sashi. Yanzu misali mun ce can ya ce maka wa haza al'amal makruhun, sai sa maka open bracket a'ani bihi haramun, sai ya gaya maka gaba yana magana akan wannan abin, sai ya ce wa qultu laka anifa anna hadha shay'u makruhun. Shi abin ne fa yake kan magana akai, bai bar layin ba, amma a baya ya fassara maka abin da yake makruh shine me? Ani bihi haram ba. Sai ka ce to ai yanzu gashi a cikin magana tashi ma ya ci karo da juna.
A waje kaza ya ce abu kaza makruhu, a waje kaza ya zo ya ce abu kaza haramun misali. Sai ka ɗauko wannan da wancan, kaga yanzu ne ya ce wa hadha shay'u indi makruhun a ani bihi haramun. Yanzu na ga maka makruhin a nan me sunan shi? To sai waje ya ce lidhalika qultu laka ala anna hadha shay'u haraman. Da baya da ya ce maka makruhi, me yake nufi? Haram ba? To ya ce amma idan kana so kamar rashin adalci, sai ka ɗauki magana shi ta baya da ya ce can makruh, sai ka i kawo wannan bracket ɗin da ya sa magana, ka i kawowa, sai ka ce can ya ce haram, nan ya ce makruhi. Ya abu ɗaya zai zaka ce masa haram kuma ka ce masa makruh, amma kan kai ne baka masa adalci ba wajen ga abin da yake nufi ya fassara, sai ka ki ɗaukowa. Malai ce sai ka sa magana sai zama tana cin karo da juna, wannan na bugan sashi, wannan na bugan sashi. Yace amma idan ka mayar da maganarsa zuwa ga asalin abin da istilahin sa yake, sai ka masa adalci, kai ma sai ka huta. Wa turika hamluhu ala ma yunasabu sa'iri kalamihi. Malai ce zama idan ka bar maganarsa, ka bar ɗora maganarsa inda sauran maganganunsa haka suke nunawa. Mun gane? Maganar shi wannan sai ka ki ɗaura ta akan mizanin maganarsa. Kana zalika tahrifan li kalami a mawdi'ihi. Malai ce to wannan abin da kake shine kana juya masa magana a gurbin ita maganar. Baka masa adalci ba. Magana ta Allah ko? Wa tabdilan li maqasidihi wa kadiban alaihi. Kuma sannan ka jirkita manufar da yake so ya cimma akan wannan rubutun da yayi, kuma sannan ka masa ƙarya saboda ka ɓoye wani abin da ya faɗa, ka ɓoye dan ka ɓata mai suna. Malai ce wannan ba daidai ba ne. Fi hadha an-nuqul an ibn Taymiyyah. Malai ce game da wannan abin da muka nakalto daga Ibn Taymiyyah, bayanu manhajin naqdu. Malai ce a nan za mu samu bayanin tafarki kyakkyawa li aqwal mukhalafin, wanda za mu dinga fuskantar wanda suka sa'a man da shi. Da wannan maganar malai in muka ɗauke ta, wanda ya saba mana za mu dinga fuskantar maganganunsa tsakani da Allah da maganganu kyawawa, za mu dinga fuskantar su da abu mai kyau da za mu cin magaci. Kowan mu fa yana so mana adalcin nan fa. Wa talakhas fi ma yali. Malai ce gaba ɗaya abin da muka yi a bayan nan za mu yi summarizing ɗin shi a cikin wayannan maganganu guda uku ɗin. Magana ta fari, anal kalamu alladhi qad yufhamu minhu ma'anan khati'. Malai ce dukkan maganar da daga jinta za a iya fahimtar ma'ana ta kuskure a cikinta, wa ma'anan sahihan, kuma za a iya fahimtar ma'ana mai kyau a cikinta. Magana ce guda ɗaya mutum ya faɗa, a cikinta za ka yi ɗaukan ɓarna, za ka yi ɗaukan daidai. Mun gane? Za ka yi ɗaukan daidai, za ka yi ɗaukan ɓarna. Kun gane? Yanzu misali zan bayar. Sai ka ce mutum ne, ka ce wane, me yasa kake leƙo ni ina kwance da matata? Ku ji wannan maganar. Wane, me yasa kake leƙa ni? Misali makwabci da makwabci ne, gidansu ɗaya, ga ɗaki ga ɗaki. Sai kaga ya leƙo ƙofar ka, sai ka ce wane, me yasa kake leƙo ni ina kwance da matata? Yanzu akwai mene ma'ana sahiha a nan? Ma'ana mai kyau. Normal kwanciya, barakallahu fik. Kana kwance tana kwance, right? Mene ma'anar khati'a kuma? Idan kana so ka mai sharri, kuna tarawa. To yanzu a nan abin da malaki su ya gaya ma shine kai adalci. Sai ka ɗauki ma'ana shi idan ya gaya maka haka, ce me yasa kake leƙo ni ina kwance da matata? To abin da ake so ka mai adalci, ka ɗauki magana a wata manufa. Ka leƙo shi suna kwance da matar shi, ga shi ga ita, ba suna mu'amalar aure ba. To malai ya ce irin wannan idan ka ga mutum ya faɗa maka magana wadda wannan magana tana da harshe biyu, ɗaya layinta mai kyau ne, ɗaya layinta mara kyau, to ka mai adalci, ka yi mai kyakkyawan zato, ka ɗauka mai kyan yake nufi. Saboda kai ma wata nan za ka iya yi kuma ka so a maka irin wannan zaton. Muna ganewa kuwa? To haka malami idan ya faɗi magana wanda wannan maganar malamin tana ɗaukan ma'ana mai kyau, tana ɗaukan ma'ana mara kyau, to ka masa adalci, tunda kai ma malami ne, wata ran zai same ka. Ka mai adalci, sai ka ɗauki maganar sa a ma'ana mai kyan, kada ka bashi mara kyan. Ko da mara kyan yake nufi ba, kai ka masa adalci. An gane? Ka masa adalci. Shi sa Ibn Taymiyyah baya ce ka gyara mai a inda zaka masa gyara, matuƙar bai fito ƙarara ya faɗi haka yake nufi ba. Kai sai kamar gyara a usulubi mai kyau yadda zai gane sai ya gyara. Allah ya sa mun gane. Yambari an yuhmala ala al-ma'ana sahihi. Malai ce wadda kuma ya dace in zaka mai adalci ka ɗauki maganar sa amana sahihiya, wa mukhalafati dhalika qusurun fi sahibihi. Idan ka saba wa ma'ana sahihiyar, Sai ka ɗauki maganarsa a ma'ana ta ɓarna. Tsakani da Allah, Malam ya ce ka tawaye wannan ɗan uwan naka. Ka tawaye haƙƙinsa ai. Haka ne? Ka danƙwafar da shi ai. Ka ƙasƙantar da shi ai. Kusurun alaihi. Da ka ƙasƙantar da shi kai, danƙwafar da shi kai, wadda kuma kai ba za ka so amma haka ba. Da ka shi sa Ibn Taymiyyah a baya yake cewa kai masa gyara kai da shi. Idan ba za ka yi masa kai da shi ba, a hanyar da ya biyo ka masa gyara ta wannan hanyar. Udu ila sabil rabbika bil hikmati wal, kai ma idan ta same ka to ba zai tozarta ka ba. Abu na biyu, anil kalamul mutlaq aw al mujmal yubhathu an tafsirihi. Duk lokacin da malami ya magana mujmal, magana a dunkule, ko kuma ya saki magana sake, an gane mutlaq, ya saki magana kai tsaye kawai, ko kuma ya wata magana a dunkule bai mata filla filla bai ɗauke ta a dunkule faɗe ta. Irin wannan malami, to abin da zaka yi shine kada kai ka ɗauke yadda ya faɗe ta a sake, to kada ka mu'amalance shi da ita a saken. An gane? Dan zaka ci mai mutunci. Kada kuma ka mu'amalance shi da ita a dunkulen. Ya zaka yi yanzu kai? To kai ma aiki ya same ka. Sai ka bincika baya. Wai yaya tafsirin wannan maganan take a wajen irin wannan malamin? Taki? Da ka bar jikin garun nan. Eh, in ya faɗi kaza wai me yake nufi? Sai ka masa adalci. Sai ka bincika. Wai da Allah jama'a, idan wani ya ce kaza, an yana makaratu yakan ji yakan yawan cewa kaza kaza, me yake nufi? Sai a ce eh, ai kaza yake nufi. To binciki tafsirin maganar shi a wajensa kafin ka mai hukunci. An gane? Min kalami sahibi fi makanin akhar. Kuma idan za ka yi wannan maganar, kar ka yi mai hukunci da maganar wani. Shi ɗin da ka ji maganar a bakinsa kake tsammanin matsala ta zo, da maganarsa shi ɗin za ka mar hukunci. Ba a yadda ka masa hukunci da maganar wani ba. Yanzu na zo na tambayi Taki, sai ya mace ai maganar da wani yake nufi ɗin nan ai kaza ne. To kada shi ya ce ma ni abin da na san yake nufi kaza ne, to ba adalci ba ne in hukunta Malam Isa da abin da wai wanne faɗa mai na tsammani a kansa. A'a, ya faɗa min magana wadda musnada ce ilaihi, tana kuma ne zuwa gare shi, shi in masa adalci. Yanzu da rigima ta kaure, sai na je na kalle shi na ce masa zindiki saboda fassarar da kamun kai. Na ce zindiki, sai ya ce bai yadda ba. Sai na ce to ai a waje kaza ka ce kaza, ka ce kaza, ka ce kaza. Ha, to ai kaza nace kaza nake. Sai a'a, ba haka kake nufi ba, saboda wani ya ce min kaza kake nufi. To wane ni ne yanzu waye mara gaskiya a cikin ku? Ka gani ba kamar adalci ba. Shi yasa ma da yake cewa dole ka binci shi maganarsa a wani wajen, ita za ta mai hukunci. Wa in lam yaf'al fa inna alladhi yu'addi ila nasbi madhhabun qabi ila sahibil kalam lam yuridhu. Malashi fa inna dhalika yu'addi ila nisbati madhhabun qabi. Idan ba haka ba, idan baka koma ka binciki wasu maganganunsa a baya ba, za a wayi gari kana jingina shi zuwa ga wani tafarki mazhaba mummuna. Da cewa wani ai kaza yake, ai wani ai yana magana ma kaza yake, ai yana wa ilimi karantsi, ai yana wa kaza, yana wa kaza, mun gani yana magana kaza. Da haka ila sahib da kalam lam yuridu, zaka jingina masa abin da shi asalin mai magana da ba abin da ka tsammata yake nufi ba. Kuma sai ka zo kana da zagin shi, ai wani ai fasiki ne, ai wani ai jahili ne, ai wani ai mutumin banza ne, ai wani a da'awarsa kaza yake, ai da'awarsa kaza ne. Zai yi ka zo kana ta zagin sa wanda shi kuma har tsakanin shi da Allah ba haka ma yake nufi ba. An gane? Akwai malamin da idan yana magana zaka ga in yana karantar da wasu, tsarin karatun zaka ji da bambanci, in yana karantar da wasu da bambanci. To sai ka ji karatun da yawa wasu wadda daban ɗin ne, sai ka zo ka ɗaura akan karatun da yake wasu daban. Yanzu ka mai adalci a karatu biyun da yake wasu da wasu? Muƙaddara misali mutum ne wannan a lokacin da yake karantar da mata yana karantar da maza. Yanzu karatun da muke nan ba irin shi muke wa mata ba. In yanzu za mu zauna mu ta zuba karatu haka, mata ba za su ganewa ba. Sai da misali, sai da hikaya, sai da wani live abu da ya faru, sai da wani kaza, an gane ai. To shine da misalai za su dan fi ganewa, ka gane, saboda su karantar da su kaman yara yake. To sai mutum ya ji wannan karatun misali, sai ya ce ai duk karatun kan kana yi baka da aiki sai yin wasa a ciki. Amma yanzu karatun waye ji? Mata. Ya ji karatun maza? To bai kamata ba, sai ya maka adalci. An gane? Sai ya ce to bari in ji kuma karatunsa na maza mu ji. In ya ji nan ma kana yi, to sai ya ce a eh, ƙwarai da gaske, a waje kaza kana kaza, waje kaza ma haka kake. Amma ya kamata sai ya bambance, a waje kaza kana yin kaza ne, a waje kaza kuma ga abin da kake yi, sai maka adalci. An al-kalamul gharib idza sadara min ash-shakhsi yunzaru fihi ma'a baqiyati kalamihi alladhi yukhalifu. Idan magana sabuwa baƙuwa ta zo daga wani mutum, ba a taɓa ji ya faɗi ta ba, Mu ji wannan Hausar. Duk a da'awarsa ba a taɓa ji ya faɗi kalmar ba. Kalma ce gariba. Aka kala ga littafi anan? Ba a taɓa ji ya faɗi anil kalamul gharib. Idan aka samu magana daga malami, kalma ce ta fito daga bakin malami, wannan kalmar gariba ce, ba a taɓa jinsa ya faɗa ba. Mu ji Hausan nan, ba a taɓa ji ya faɗi ta ba, baƙuwa ce ta fito daga bakinsa. Yun zaru fihi, malis, to yanzu a tsaya a kalli ita maganar, ma baqiyati kalamihi, tare da sauran maganganun da yake a baya, allazi yukhalifuhu, wadda tana saba wa wa'annan abin da yanzu yayi. Misali, karatun nan kawai da muke yi, kawai sai wani ya fusatar da ni, kamar yaro a waje aka sai ya fusatar da ni, sai aka ji na yi zagi. Mun gane? Da wani ya tashi sai ya yi cutting iya inda na yi zagin. Mun gane sannan? Idan ya yi cutting iya inda na yi zagin, kaga wannan magana gariba ce, ta fitar ga gari na yi zagi, amma gariba ne ba? Gariba ce? To sai a bincika, na taɓa yin zagin? A ban taɓa yi ba. To me faru yau na yi? Sai ya bincika, eh, a yana karatu ne, ai wani yaro ya zo ya musu kaza, ya musu kaza, ya musu kaza, an yi hanya tafi, shine mai wannan dankwalan ko shine mai wannan zagin, ai ya fusata da ya zagin ma ya ce astaghfirullah, astaghfirullah, ban ma ku duba, wallahi zuciya ban ma san nayi ba. Duk wannan astaghfirullah da nadama da nayi ban ma san nayi ba, wallahi baki na ƙwace, duk ba an yi quoting, duk ba a sa su ba, iya inda zagi yake iya naka ɗauka. To malai ya ce karkawa malami irin wannan hukuncin. Ya zaka idan ka ji magana baƙuwa ta fita daga bakin malami? Malai ce ka san a baya baya irin wannan, liyajma'a bainahuma. Malai ce ka koma manganinsa da baya, yana yi baya yi. To yanzu wannan sai ka ce tsautsayi ne, sai ka bari, ka bar ta, karkai magana akai. In yana yi, liyajma'a bainahuma la yunqadu ba'daha ba'dan. Malai ce kuma idan ka koma manganinsa na bayan, kar ka binciko maganarsa ta baya. Binciken da kake yi, ina so in gano ya faɗi kalma kaza, dama yana amfani da ta, dama yana amfani da ta, yana yi, yana yi ko baya yi. Malai ce kana so ne li yajma'a bainahuma, burinka shine kaga ka haɗa waccan maganan da wannan maganan, la li yanqudu ba'daha ba'dan, ba wai dan ka ɗauko wata kalmar baya da wannan dan ka ce yana magana yana ta warware kansa da kansa ba. Kamar adalci, adalcin da zaka masa shine ka ji tsoron Allah a abin da ka san tsautsayi ne yasa ya faɗa. A baya yana faɗan irin shi, eh yana faɗa. To Ibn Taymiyyah magana a baya, in yana faɗan abin da ba daidai ba, ya ce nan ma kuma ba a yadda ka je ka tambara malami ka ce ai yana kaza, a sai ka same shi sai ka mai nasiha ta hanyar da ta dace. An gane? Ba kuma wai kana aikin dan ka dinga binciko laifuffukan suka ce ai a waje kaza ma ya ce kaza, waje kaza ma. Kar ka dinga yin wannan binciken dan ka ga inda maganar suka saba juna, ba ka malami adalci ba. Wa illa kana fa'ilu dhalika muharrifan li kalamihi. Malaci in har ya zama haka, to kai yanzu mai aikata wannan binciken dan ka zo ka dinga cewa maganar sa wannan ta ci karo da wannan, anan ya ce kaza, a can ya ce kaza, ko waje kaza magana ta fito daga bakin shi ba kuwa, kar ka yi dan ya zama muharrifan li kalamihi. Kada ka ce ai gashi maganganun sa ma yana tufka na warwara. Kar ka faɗa haka, ai maganar sa zalla tufka da warwara yake. To me zai sa waje kaza ya ce kaza, kuma sai waje kaza ya ce kaza? A malamai suka ce idan muka ɗauki istilahin cewa mutum ba zai yi magana ya canza ba, suka ce addinin nan fa ana nufin kenan tsaya zai a waje ɗaya. Imam Shafi'i yana da magana fil qadim ba na? Sosai ma Shafi'i yana da magana fil qadim ai. Akwai jadid ba? Farko Allah madaukakin sarki ya hana mu sallah muna cikin ma la taqrabu salata wa antum sukara, amma a shagiyar. Amma idan za a yi sallah ne kar a yi ta a cikin maye kawai. A bari yanzu za ka yi sallan magariba ka sha tun yanzu ka gama iya buguwar kafin ƙarfe 6 ta sauka, sai ka sallar magariba. Amma daga baya Allah bai zo canza ba, shi yasa ya ce ma nan sakh min ayatin aw nusiya. Yanzu a Qur'ani sai ka ɗauko wannan ayat ta ci karo da wannan, yanzu ƙoƙarin ka ga ya zaka hada su kai, ai ba ƙoƙarin ka ce wannan tawarar wannan ba ne ai ko. To wai ce yadda kake Qur'ani haka ake so ka wa dan uwanka ma malami, kaji kamar kai ma in naka in yazo kanka zai maka wannan adalcin. Wa mu'minan li kalamihi ma la yahtamilu. Kuma Ibn Taymiyyah malaki cewa in ji Abdullah Hadan al-Gamidi yace kada ka yadda ka dinga daura masa ma'anar abin da maganarsa ba haka take nufi ba. Ka ji tsoron Allah. Eh, kada ka ɗaura masa ma'anar da maganar shi ba haka take nufi ba. Misali yanzu mu anan, mun ba da misali ran nan, muka ce mu anan idan ka ce muna karatu sai na ce kai yaro, Yanzu misali nan gindin bishiya ne. Kai ka bar bishiyan nan mana, sai ya matsa gefe. Sai ya ce kai ka bar gindinta. Amma ku kun san me nake nufi ai ba? Mu yanzu Hausa ce mutum ya bar gindin bishiya, na yi wani batsa? Amma sai mutum ya ce ya bar gindinta. Misali bishiya, kaga dai maganan Allah bishiyan bishiya muke. To amma sai mutum ya ɗauki iya nan sai ya ce ai ka ce kaza. Ibn Taymiya ya ce to Malam Ahmad al-Ghamidi ya ce bai maka adalci ba. Sai ya binciki me ya kawo wannan maganar. Kuma gabanta ya ƙare. Me munasaba dan ya maka adalci liyajma'u ba'daha ba'dan. Kada ya zama maganar ka yana ƙoƙarin gurgure maganar ka da maganar ka kullum. Bal kana kadhiban alaihi min fa'ilihi. Malai ibn Taymiya, Malai Hamdan yake cewa maganar da kake yi ƙarya kake yi kai mai wannan aikin ma. Saboda in ya zama aikin ka kenan ƙoƙarin ka ka samu laifin malami ko a waje kaza yayi kaza, waje kaza ya ci kaza, to abin da zaka waye gari kana yi shine akwai abin da in aka ci gaba bai ma faɗa ba zaka jingina mar cewa ya faɗa, ko bai ma faɗa ba zaka ce in an bar shi ma fa da zai ce kaza ne, kuma bai faɗa ba. Ba kamar ƙarya ba. Ma ajmala hadha taqyid min hadha al-alim al-jalil. Malai ce wai dan Allah wani irin abu kake kallo na iyaka mai kyau da Ibn Taymiyyah yawa irin wayannan tsare-tsaren, yayi kaidi masu kyau kyau ba wanda daga wannan malami mai girma allazi yanzaru bi nurillah. Malai ce wanda Ibn Taymiyyah yana kallo ne da hasken Allah ila haqaiqil umur, yana kallon al'amura can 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 cikin su, iya zurfin su yake kallo, tushen su. Fa yunzaru ala lisanihi, fa yazharu ala lisani wa qalami min alqawaid nuraniya. Malai ce da ikon Allah sai ga Allah ya haskaka masa a bakin sa da harshen sa da alƙalamin sa wani ka'idoji masu haske, ma yahtadi biha ruwadul haqqi wa tullabihi, dukkan wanda suke gudana a layin gaskiya kuma suke neman gaskiya to za su ɗauka su yi amfani da ita. Rahimallahu hadha al-imam wa rufi'a darajatuhu fi jannatin na'im. Malai ya ce Allah ya ji Ibn Taymiya daga rinsa a cikin aljannatayya madaukakiya. To mu tsaya nan sai mu tashi, sai mu ko mu yi dawabi ɗaya. Eh, ina ga za mu yi dawabi ɗaya ba? Eh, to mu yi dawabi na gaba. Adabit as-sadis ashara. Malai ce wani abun kulawa na 16. At-ta'amul ma al-qawli la ma qa'ilihi. Kaga wannan muna buƙatar sa. Idan ka ji magana, kai almajiri in kana so ka mori maganar, kalli maganar, ba wanda ya maganar ba. Shedan da ya zo ya ga Abu Huraira karanta ayatul kursi za a kwanta, annabi ya ce sadaqaka wa huwa kenan sadaqaka fi kalamihi walakinahu. Annabi ya ce a ɗauki magana ko ba ya ce a ɗauka ba? Magana ɗauka ba, amma shi din fa mu ƙyale shi, makareci ne. To wannan ita ce ƙa'idar da ake so ka dinga kallon kowa. Idan ka buɗe ƙofar kowa za ka saurare shi ka ji gaskiya. Shi yasa Allah yake cewa mene wa yattabi'una ahsana qaula fa kaga sai ce allazina yastami'una, wanda suke jin maganar ake so ka ji, sai su mafi kyawunta. A maganar ma mai kyau zaka ɗauka mara kyau. Allah bai ce allazina yanzuna ila ma yaqulun nas ba fa yattabi'una ahsana. A'a, babu ruwan Allah. Abinda Allah yake shine maganar Allah yake so ka ji. Na'am, yawwa, akhudhu bi ahsaniha saurikum da fasiqin. Ka gani maganar, kalli me faɗa, ba waye faɗa ba. An gane? Idan Fir'auna zai yi wa'azi, Fir'auna inda zai yi wa'azi, in ka saurare shi sai ka ji a waje kaza ya faɗi gaskiya, sai ya ce ni ne Allah amma ba ni na yi sama ba. Yanzu me yake nufin maka? Akwai wanda ya saman ba, tunda ba shi ba ne, shi ne Allah yanzu aka bata ba, amma ba shi ya sama, za ka ɗauka ba ka ɗauka ba. Wani ai gaskiya ya faɗa ai. Kun gano sannan? To yake cewa ka kalli me mutum ya faɗa ba shi ba. Idan ka rayu cewa kai sai a bakin wane kaɗai za ka ji, to fawa'id diya za su barka a rayuwa. Akan almajiri ba, fa'idoji diya za su barka. Idan yanzu ka ce kai littafin Malikiya kaɗai su za ka karanta, duk wani littafi da ba na Malikiya ba ko gidanka kar a kawo, za ka cutu da yawa. Shafi'iya kaɗai, Hanafiya kaɗai, Hambaliya kaɗai, su kaɗai za ka karanta. A ka ɗauki na wannan, ka ɗauki na wannan, ka ɗauki na wannan, sai ka cire wajhu sawab. A lokacin da ƙarƙashin mas'ala ɗaya sai ka ji Imam Malik ya ce Imam Shafi'i ya ce, Abu Hanifa ya ce, Imam Ahmad ya ce, a Malikiyan ma Sahanuni ya saba, Ibn Qasim ya saba, Majishuni ya saba, a Shafi'iyawa ya saba, Hanafiya Ibn Qudama ya saba, Shafi'i ya saba, Ibn Hajar ya saba wa Shafi'i kaza. Akan matsala ɗaya sai ka tattara maganganun gaba ɗaya. Idan kai Allah ya taimake ka, sai ka cire sakamakon da su manyan malaman da suka rubuce ba su cire ba. Saboda yanzu Ibn wannan malam ilimin sa ne kawai a wajensa, wani ilimin sa ne kawai a wajensa, wancan. Amma yanzu kai da ka tashi sai ka haɗa ilimin su duka, zaka fita da wani sakamako wanda su mewa ba su cire ba. Indama nuridu an nahkuma ala qawlin bi ainihi aw mazhabin bi ainihi, malai a lokacin da idan muna so mu yi hukunci ma wata magana, ita karan kanta maganar ko mazhabar ita karan kanta, fala yanbaghi lana an natajawaza zalika al-maqsudu fayunzar ila qa'idihi. To bai dace gare mu ba mu bar wannan maqasudin, tunda yanzu magana muke kallo, to bai kamata mu bar maganar mu ce to waye kalli, waye faɗi ta ba. Duba waye faɗi ta zai iya maka tasirin da ba za ka yi wa kanka adalci ba. Yanzu ba shine ba ku adalci ba, shi ba ya riga ya faɗa ba, ai ya riga ya sake ta. Ai lisanuka asaduka, kalamuka asaduka. Magana ka in ta riga ta fita, ka ɗaura kanka. Shi da ya riga ya faɗi ta, riga ya faɗi ta. Ai yanzu kai shi yasa ake so idan za ka mori maganar, kalle ta da kyanta da muninta, ita kalmar kalle ta kawai. Mun gane sannan wanda ya faɗa shi baya cikin ajandar ka. Ai ba da ya riga ya faɗa ba, in ta mara kyau ya faɗa, ba ta mara kyau ba shi ya faɗa. Kai dai yanzu me kake so ka cira cikin kalmar? Kan misali kalmar da ake kira inda rabbana ɗin misali. Yanzu misali da muka yi biology, a physics kai, physics ba muna da laws ba ko? Law of Faraday, law of gravity, law of y, law of y, law of y. At long last, laws ɗin kawai kake kalla, baka kallon shi inventor na law ɗin. Ai a to a boko kai wannan adalcin, ai addini kamata ka fi wannan adalcin. Ai da ƙarshe ba ma kallon yanzu masu su inventors sun, ai me muke kallo? Laws ɗin. Haka ne mataki. To haka addini masu ake ka kalli maganar, ba ruwanka da wanda ya faɗi ta kawai. In mai kyau ce ka ɗauka na yau bai kalli abin da Annabi Adam ya faɗa ba. Hatta la yu'sar an-nazar ila qa'il ala qawlihi salaban. Malice har akai matakin da idan ka ci gaba da kallon me wa ya faɗi maganar, za a zo a wayi gari idan ka kalli maganar sai ka ce wa ya faɗa, sai aka ce wani ne ya ce, za a kai matakin da kana kallo sai ka bar maganar. Kuma alkhairin ta ba wani ne faɗa, to ku gaskiya ce ba zan ɗauka ba, shikenan. Gashi kuma alkhairi ce, amma sai ka ce bana so. An gane? Au ijaban, ko ka bari, ko kuma idan wanda kake so ne faɗa sai ka ce ko da ba daidai ya faɗa ba to na ɗauka na yarda. Shi ne ta'assubancin mazhaba. Falqailu ahyanan qad yakunu min al-akhyari. Wani lokaci mai maganar zai yi wa cikin wanda kai ka zaɓe su kai da su, fa yaqulu qawlan khadi'an laysa lahu qawlun akhar yusahihu aw yufassiruhu. Man baka ka ji maganar nan? Ina son wannan aini fans ɗin shi ne. An gane? Ina son shi matuƙa da gaske. Shi ɗin da na yadda da shi, na aminta da shi, ƙarshe zai iya faɗan maganan da asali ita maganar da ya faɗa ɗin kuskure ce. One, kun ji kuskurenta? Abu na biyu kuma bayi da wata magana da za ta gyara ta, bai yi ta ba a baya. Bayi da wata magana da za ta fassara wannan dan bai yi ta ba a baya. Yanzu idan ni shi nake bi kaɗai ba maganar ba, sai in ce to ko da ba daidai ba ne kawai mu ɗauka haka, ba komai. Ba dai shi ya faɗa ba, na yarda. Babu wanda yake nuna ismar sai manzon Allah. Abubakar Siddiq lokacin da aka ce sa annabi ya ce ya je Isra, ya je Baitul Maqdis, ai har ya je sama. Abubakar me ya ce? Aw qad qalahu, annabin ya faɗa aka ce qalahu, ya ce wallahi saddaqtu, na yarda. Ka gani shi wasu mai siddiqan yana da wani ismar, amma kaifa shi kaga ai an tsarar da shi daga kuskure a babin tashri'at, duk da a babin mu'amalat na rayuwa na iya kuskure ai. Annabi sallallahu alaihi yanzu lokacin da yazo samu Madina, mutanen Madina suna yin budin su yanke reshen wannan bishiyar su hada da na wannan dan ta yaya da yawa. Manzo ya ce ku daina, abinda Allah ya kaddara za ku samu, za ku samu. Wannan kuma riko da sababi ne. Shekara sai ba a samu amfanin gona ba, yace ya haka yau garin Madina naji ana cewa babu kaza, gashi kuma an ce duk shekara kuna girbi a kaza. Sai ce manzo Allah dama wannan dan haɗin da muke ne na barin ka hana, kuma ka zo ka hana. Yace a ban sani ba ai, to sai ku gaya min ai antum alu bi umuri dunyakum, ku je ku dinga yi. Kaga yanzu a babin zamantakewa yana iya samun wannan.
Tunda shi dan adam ne, ya kuɗi kullu bani adam khata'un. A babin tashri'at manzo Allah bai kuskure. Hadisin innama an sa unsa ne a sunna hadisi ne mai rauni, yana daga cikin hadisai guda huɗu da suke da da'ifai cikin Muwatta Malik. Malik cewa wan nazu ila alqa'il qad yahmiluna ala ghadd taraf an khata'uhu. Idan ka riki mutum shi kadai ka ce kawai shi kai da shi magana sa ce kawai yankan wuka, yakan yi wani lokaci ya kuskure, amma kana kallon kuskuren sai ka rufe idan ka, ba za ka kalle shi a matsayin kuskure ba. Aw tabrihu khata'uhu, ko kuma ka dinga ƙoƙarin tunkuɗe masa kuskuren, ka ce a ba laifi ba ne, a ce ha ga aya ta ce kaza, shi kuma ya ce kaza, ka ce a bai laifi ba, sai ka dinga cewa bai yi kuskure ba, kuma alhali ya yi kuskure. Fala yakunu hukumuna saliman. Malaci in dai haka za mu yi to hukuncin ba zai zama to kubutacce ba, saboda wani lokaci za a ɗaura mu akan barna, saboda bin mutum mu ɗauki wannan ba matsayin barna. An gane? Wa qad yakunu alqa'ilu mimman nukhalifuhu. Amma mai maganar zai yana cikin mutanen da a tsakaninmu da su akwai sabawa, akwai saɓani. Ni dan Malikiya, wannan dan Hanafiya, akwai saɓani. Wa qad yakunu fi nazrina min mubtada'a, zai yi a kallon mu ma wannan malamin dan bid'a ne. Wa yakunu qawluhu sawaban, amma sai ya faɗi magana kuma sai ta yi daidai. An gane? Eh mana. A shedan ma ya faɗa ta yi daidai, balantana dan bid'a. Fayamna'una zalika min qabul sawabuhu, saboda kallon shi dan bid'a, kallon sa dama abin nan maza ba ku ba ɗaya ba, kallon sa aqidar ku ba ɗaya ba, kallon sa kalan fata ku ba ɗaya ba, sai ka ce ba za a karɓi nasun ba. An gane? Mu muna da malaman mu da haka ba za mu karɓi maganin malaman Larabawa ba. Haka wani ya ce ana magana ya ce a'a, an ce ai malaman lajina sun ce, ya ce lajina su Larabawa ne, mu baƙaƙe ne. Su suna ba da fatawa su ne mafarare. Eh, mu baka malaman baƙaƙe su ba fatawa. Yanzu kaga ya maida kalar fata ya zamanto alqabul aw rad. Haka muka ce ba? Yanzu ya maida launin fata ya zamanto shine wajhul qabul am rad. Kawai shi baki ya faɗa ya ɗauka, an fari faɗa ba zai ɗauka ba. Wa hadha fa inna nu'akkad.
Malam Isa ya fata wa za.
Ina?
Malam Isa ya fata wa za.
ولهذا فإننا نؤكد أن النقد العلمي السليم. Daga nan Maliki cewa daga nan za mu gane shi fa za mu a daga nan za mu tabbatar da abu na ilimi kubutacce mai kyau la ya tahaqqaq illa min khilali hadhihi alqa'idati almazkura, bai samuwa daidai sai an bi wannan ƙa'idar ta sama. Ƙa'ida ce guda ɗaya: inzur alqawl wala tanzur ila man qa'il alqa'il ko man qalahu. Kalli maganar, babu ruwanka da waye faɗa. Ko da wal Allah kaga an ce qala shekul wane kaza kaza, shi wannan qala Shehu din kare ma tasiri. Me ya faɗa? Yusibu ya kuɗe kawai ka ɗauka. Yana yin daidai, yana yin kuskure, ko shi an banda manzon Allah. Wa warada fi Qur'anil Karim ma yu'akkadu hadha alqa'ida. Malice a Qur'ani ma akwai ayat da take tabbatar da wannan ƙa'ida, shine lokacin da Allah yake magana akan almalakati Saba, game da sarauniyar Saba. Qalat Bilqis tace innal muluka, su fa manyan sarakuna, idza dakhalu qaryatan, in suka shigo wani gari, afsaduha, barna ta da garin suke, lalata garin suke, waja'alu aizzata ahliha azilla. Za waye gari sarki zai kuma bawa yana wa yar wani sarkin wanki kafa ko yana mata massage. In sarakuna suka shigo gari, in suka yi mamaya aka kama bayi. Yanzu Mariyatul Qibtiyya ai babanta sarki ne, amma da aka kamo ta a yaƙin da aka yi Bani Mustaliq, ba an maida ta baiwa ba, baiwa ƙarƙashin sahabin manzo Allah, sannan manzo Allah ya yanta ta yi aure ta ba. Kaga ja'ala aizati ahliha, to wa kazalika yaf'aluna. Manyan sarakuna haka suke yi. Ga Safiya, Safiya binti Huyay ita ma. Qala ta'ala musaddiqan liqawliha, Allah madaukin sarki dan ya gaskata magana ita wannan sarauniyar, sai Allah ya ce wa kazalika, wannan magana Allah ce. Allah ya ce sarakunan haka suke yi. Yazo ya gaskata ta. Amma yanzu ita arniya ce a lokacin. Inni a ba wannan ba, inni tsuntsun lokacin da ya je, inni ra'aytu wajadtuha wa qauma yajru lishamsi min dunillah wa zaylamu shaytanu a'malahum fasaddu ma lisabili wa kanu fa hum la yahtaduna. Amma arniya ce lokacin da ta wannan ba ta musulunta ba, tana Saba din ne yayi da ta kira meeting akan tofa ga wasiƙa, wani tsuntsu ya zo ya je homin, yanzu ya za a yi? Da ta karanta eh innahu min innahu bismillah Allah ta'alu alaihi wa atuni muslimin.
Da ta karanta wasiƙa ta ba su wannan saƙon, abin da ta faɗa tana arniya, amma abin da ta faɗa gaskiya ne ba? Wa ya tabbatar? To abin da maliki suka gane kenan, kowa ya faɗi magana in dai gaskiya ya faɗa, tabbatar da gaskiyarsa kawai. In kuma ya kuskure, to kowa ya faɗa kamar gyara ta hanyar da ta dace. Wanne? Yaktanuna anfusahum Allah la yuhibbu man kana kawwanan athima. Eh, ba Yahudi da musulmi ƙwarai da gaske. Qala Jarir, a Ibn Jarir Tabari yake cewa ya qulu ta'ala dhikrahu, Allah yana cewa qala sahibatu Saba lil mala'i min qaumiha. Sarauniyar ƙasar Saba ta ce wa manya-manyan fadawanta da ke zaune a cabinet ɗinta, idza aradu alaiha anfusahum, idh aradu alaiha anfusahum liqitali Suleiman, lokacin da suka tace musu, yanzu ya kuke gani? Fal amru ilayki fanzuri maza ta'murin. Kafin na ya akwai abin da tace musu ba? Yawwa, aftuni fi amri ma kuntu qadi'atan amran hatta tashhadun. Qalu nahnu ulu quwwatin wa ulu ba'sin shadidin wal amru ilayki fanzuri ma za ta'murin. Kai, shi ta faɗa wancan abin. Malai ce to lokacin da suka ce mata za su iya yaƙar Annabi Suleiman, kai, in amartuhum bidhalik, in amaratuhum bizalika, tace idan ta ba su suka aikata wannan abin, in ta ba su umarnin su yi haka, tace to innal muluka idza dakalu qaryatan, su fa sarakuna manya suka shigo gari, abu na farko da suke unwatan wa gilba, in suka shigo da ƙarfi da isa, afsaduha, garin tukuna su fara rusawa. Ya ƙulu kharrabuha, za su rusa garin ne gaba ɗaya. Wa ja'alu aizzata ahliha, sai su mai da manyan garin farko tukuna, ai sarakuna ake kamawa, su ne masu ci, ai dan su ake yaƙin. Ai zaka samu yanzu misali lokacin da ake yakan Libya, me sunan shi? Gaddafi. In ka kula an gama rushe ko ina, amma fadar tana nan da full tsaro. Ka duba Syria, har yanzu yaƙin da ake, fadar tana nan da full tsaro. Ka gane? Bashar al-Assad. To idan aka riga aka rusa fadar, wanda suke ba fadar kariya ƙarfin su ya riga ya kare, dama fadar suke karewa. To shi yasa Allah yake cewa ja'alu aizzata ahliha adilla, sai a maida manyan sarakunan zamanto kaskantattu. Wa zalika bisti ibadihim al-ahrar, ta yadda za a maida 'ya'ya su kuma bayi. Wastirqaqihim iyyahum, kuma sannan a kama su a matsayin bayi. Wa tanaha al-khabaru minha min al-muluki fi hadha al-mawdi', wa tanaha al-khabaru minha an al-muluki fi hadha al-mawdi'. A lokacin sai zama labarin take da shi tsakaninta ita sarauniya da sarakuna, sai a ce an datse tunda ita zama baiwa. Wa kadhalika yaf'aluna, Allah ya ce to wallahi da ma haka suke yi. Ya gudu ta'ala dhikruhu, Allah yana cewa wa kama qalat sahibatu Saba taf'al muluk, kamar yadda ita sarauniyar Saba take cewa fa sarakuna haka suke yi, idza dakhalu qaryatan unwa, an suka shigo gari da ƙarfin tsiya ba da sulhu ba, za su rusa garin su kama mutane zama bayi. Ya qulu Sheikh Muhammad Al-Amin Shanqiti fi muqaddimi Adwa'ul Bayan, Shanqiti yake cewa wa narjihu ma zahara yana annahu rajihu bid dalili, ya ce mu fa muna rinjayar da abin da dalili ya bayyana gare mu akan shi ne, min gairi ta'assubin li madhhabin muayyan. Shanqiti yake cewa ba ma yin ta'assubanci wani mazhaba ɗaya, babu ruwan mu. Lokacin da ya zo yake magana akan ciki idan ya bare a wata ɗaya, biyu, uku ba za a yi abin nan ba, yadda kaman garin Malikiya haka sai ya rusa su. Ya ce babu ruwanmu da mazhaba kowa. Idan yana tafsiri Ibn Baz, in yana kujera Ibn a masallacin Annabi, Ibn Baz a ƙasa yake zama. Wallahi idan yayi magana wai sai Ibn Baz ya ɗauka ya ce jalla sha'anullah, la hawla wala quwwata illa billah. Yana ganin yadda yake zuba ilimi. Kafin ya tafsiri ɗaya, ya fassara aya ɗaya, yana duba tafsiri kusan 200 da wani abu. Kuma da kai yake yi. Da kai yake yi. Da kai. Shine wanda duk littafi a duniya haddace shi yake yi. Adadin volume, adadin saukan littafi. Idan littafi volume 10 ne, sauka 10 zai mara.
Na'am.
Eh fa, a masu yi suna da rufe wadata ne. Yanzu ko yin garin Allah, kana da wani lecture so kana da wani zaka tafi neman abinci. Yawanci talaucin da Allah ya jarrabe mu da su da sauƙi a can din. Malik yake cewa wala li qawli qa'ilin muayyan. Shan yake cewa babu ruwan mu da wani mutum ɗaya dan yayi magana. Babu shi. Isma tana kan maganar Allah, tana kan maganar, amma kowa ya faɗa, mu ba ma kallon shi din, muna kallon me faɗa. Li'annana nanzuru ila zalika alqawl la ila qa'ilihi. Shan yake cewa mu muna kallon me ka faɗa ne, ba wai kai da kai magana ba.
Li'anna kullu kalamin fihi maqbulun wa mardud. Duk wata magana a duniya kana da dama ka karɓa, kana da dama kai watsi da ita, illa kalamuhu sallallahu alaihi wasallam, sai maganar manzo Allah kadai. Wa ma'lumun an al-haqqa haqqun walau kana qailuhu haqiran. Abu ne sananne, gaskiya gaskiya ce, ko da wanda ya faɗi ta kaskantacce ne. Ita gaskiya ba wallahi gaskiya ce, ko da wanda ya faɗi ta kaskantacce ne, amma gaskiya gaskiya ce. Ina ga karatun wani da baku labarin mahaukacin da ya ga wasu hanyar da matar suna tafiya da noti uku. Karatun suwar ko? Mahaukaci ne faɗi ya ba da fatawa kuma a karɓa. Wasu mutane sun tsaya notin motan su guda noti ɗaya na mota, notin taya ɗaya ya wulle duka. Amma suna ta tsaya su tara ce, lalla noti muke so, ce ba su fiye noti, ya tsara wani ce mahaukacin yana gefe yana ta ihu yana ta wasan ƙasa. Sai ya tashi ya ce yanzu an yi magana sai ku ce mutane mahaukata ko? Ya ce idan ba ku mahaukata ba, taya uku ne a motan, kowane taya akwai noti huɗu. Ita wannan noti hudunta ya wulle, ku cire noti ɗaya ɗaya ɗaya, ku ba su noti uku uku, ita wannan ku sa mata uku, ba inda motar ba za ta je ba. Kuma haka ne ba? Kuma haka suka tafi. Yanzu sun ce mahaukaci ne. Barakallahu fik. Yanzu kaga annazi ila ma qala alqaul la ila alqa'il. Ka kalli mutumin me ya ce, ba abin da ban san sunan faka ba sai a bakin yaro na Hamad lokacin na Nursery 1. Nace je ka ɗauko min abin kwashi shara. Me ma sunan shi da turanci? Sai ce baba faka. Wallahi ban taɓa ji ba sai a rana. Yanzu annazi alqaul. Shekarar sau kaga ba shi zan kalla ba, amma ya kalla ya gaya mun gaskiya ba. To shi yasa karkare na koda ɗanka ne yake baka shawara. Akwai abin da Allah zai nuna masa, kai Allah bai nuna maka ba. An gane? Wallahi alazim, kada ka rena yaro ƙarami. Malamai suka ce Allah yakan masa wata fikra. Ita dacewa as-sawab din min Allah, dacewar daga Allah ne. Idan Allah ya so sai ya datar da ka, in bai so bai datar da waninka. Za mu zama mitin a nan gaba ɗayan mu ta kawo shawara, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, kowa yana ba da shawara. Yanzu Albani inda ya zo, tun da ya zo misali bai ce komai ba, zai yi duk magana da za mu faɗa mu gagara cimma manufa. Albani yana buɗe bakin ya faɗi kalma ɗaya sai magana ta ƙare. Amma yanzu dukkan mu 20 da wani abu, ko mu 30 da wani abu, ko mu 100 ma, ko mun yawan mu, Allah bai datar da sa a bakin ba, bakin waye? To ita wannan dacewar daga Allah ne kawai. An gane? Kuma kowa tana faruwa da shi. Lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka je Hudaybiya, annabi ya ce ayi aski, sahabbai suka ƙi yin aski. Wannan ya zame, wannan ya zame. Manzo Allah ya samu Ummu Salama ya ce halakan nas, ga azaba ta taho. Na ce mutane su yi aski, su yin aski. Ta ce ya Rasulullah ka je ka fara. Annabi ya ce eh kuma haka ne. Manzo Allah da ya zo ya tsugunna, a ruwayar da ke cikin al-Awdar ya ce wa kadan nasu an yaqtulu anfusahum, saboda zuzzurutun cunkoso, wannan ya zo yana so ya shiga bayan annabi, wannan ma ya shiga layi, har kaman za su kashe kawunan su. Shawarar waye? Amma tana bayan annabi ba? Yanzu abin da ta faɗa ne aikin ko ita? To shi yasa ma da ce wannan shine adalcin da ake so ka dinga yi. Ala tara anna malikati saba, ya ce shin ba ganin sarauniyar ƙasar Saba fi hali kauniha tasjudu lishamsi min dunillah. Gashi dai a lokacin tana yi wa rana sujada ne ba Allah ba. Hiya wa qaumiha, ita da mutanenta gaba ɗaya, lamma qalat kalaman haqqan saddaqa Allahu fihi. Da ta faɗi magana ta gaskiya Allah sai gaskata ta, ya ce wa kazalika yaf'aluna wa lam yakun kufruha mani'an min tasdiqiha fil haqqi alladhi qalatu. Idan yanzu arni ya faɗi magana sai ka ce dan arni ne ba zan karɓa ba, shirkar wayewa kaiwa ko Allah? To Allah ga shagarsa arniya, kai da ba ka ko laifin ba, ko yanzu arni din ya arnanci kai wa laifi? Akar kalla, arni idan ya arnanci waye wa laifi? To idan shi ka ce arni ne ya faɗi magana ba za ka ɗauka ba, to wanda ake laifi ma ya arnancin ma, to arniya ta yi magana ya gaskata ta, kai me naka ciki? Ko mun gane? Yawwa, shi ne maganar shabin nan Shanqiti. Qala Shaukani fa innal mujtahid huwa alladhi la yunzur ila man qala. Shi yasa muke bidaya. Shi mujtahidi mai neman wajhu sawab kan mas'ala da suka saba wa juna shine wanda yake kallon me aka faɗa. Bal ila ma qala, ila man qala la fa innal mujtahid huwa alladhi la yunzur ila man qala. Mujtahidi na ƙwarai shine wanda baya kallon wa ya faɗa, bal ila ma qala, yana kallon me aka faɗa ne. Wannan shine mujtahid ai. Ba sai muke ta bidaya ba, ba ruwan mu da wa ya faɗa ai, me ya faɗa. Mun ga ce wa sababu ikhtilafihim qala Shafi'i kaza kaza. Mu muna ba ma kallon Shafi ya ce, ba ma kallon shi Shafi'in, abin da ya faɗa ne kawai kallon mu ai. Daga sai mu ce magana ta gaskiya ita ce ta wane saboda ya ce kaza, ya ce kaza, ko? Ai ba kuma ce wane da gaskiya bai dan mu dan mazhabar mu, a'a, sai mu ce saboda ya ce kaza, ya ce kaza. Fa in wujida nafsuhu tanazuhu ila ad-dukhuli fi qawl al-aktsarin. Fa in wujida nafsuhu tanazuhu, idan aka samu shigarsa cikin jayayyarsa, fa in wujida nafsuhu tunazi'uhu ila ad-dukhuli fi qawl al, idan ka samu ranka tana ƙoƙarin jayayya da kai cikin shiga zantuttukan mutane da yawa, wal khuruj an al-qawl al-aqallin, kana fita daga maganar yan kaɗan, ila matabi'ati mallahu jalala, kana bin wanda yake da daraja da kambama, qadrin jalalati qadrin, yana da daraja a cikin al'umma, wani balatu dhikrin, kuma sannan a lokacin gaba ɗayan shi ake ji, wasi'at ilimi, yana da yalwar ilimi, la li amrin siwa zalik. Ma ce ba dan komai ba sai dan wannan. Abin da yake nufi shine idan ka fita a cikin al'umma da yawa, ka koma cikin jin ko bin al'umma kaɗan, al'umma kaɗan ɗin ma kai kawai yanzu kana bin wani ne saboda ai yanzu duk ƙasa shine a sama, ai labarinsa ko ina ake, ai ya fi kowa ilimi, ai duk malamai yanzu in dai ba wani ya faɗi magana ba, kowa ya faɗa tashi ba dai ta wane da dai. Malai shi da aka wannan mai falyalam annahu baqiya fihi uruqun min uruqul asabiyya. To ka sani idan ka riƙe mutum ɗaya ka ce nashi ne ko dai kowa ya faɗa ba nashi ba daidai ba ne, to kai ma kana da wani cuta, kana da wani jijiya na ta'assubanci. Sai ka ga malamin da ya kai matsayin professor a university, yaron da ya zo pre-ND, abin nan remedials, sai ga yana da wani fikra wadda professor nan bai da ita. Ko? Sai professor ne ya kalli abin da yaron ya faɗa, sai ya aiki da shi, ba yaron zai kalla ba. Ko? Shi yasa su to inda aka ci gaba a duniya, kowane yaro ana ba shi si'a na ya nuna talent ɗinsa. Kuma duk abin da yana da talent ɗinsa za a ga wani irin me za ya ɗorawa na ci gaba a kai. Wa shib'atin min sha'abit taqlid, malice kuma kana cikin wani kwari.